Sakona ga shugabannin Najeriya shine su yi adalci. Da idanmu mun ga abin da ya faru a wannan hali da ake ciki.
Allah ya miya dan arewa, na rantsi da Allah babu wanda zan kara ragawa. Madafan iko ya sabin arewa, amma har yanzu a tseren mu ma kun kasa tsarewa. Asibitocin mu ba ma.
Fresh Emir, sunana Adam Abdullahi Emir, wanda aka fi sani da Fresh Emir a kuma bakin magana. Ni haifaffen Najeriya ne, garin Kano, a unguwan Goron Dutse. Abin da yasa ake ce min Aku Mai Bakin Magana, title ne na waƙan da kusan shine silan ɗaukaka na, a shine kowa ya sani. Chorus ko in ce amshin waƙan ne yake ba da wannan suna. Aku Mai Bakin Magana, a yau ma na zo zan yi magana, to sai mutane suke ganin to bari su laƙaba mun akun. Amma Fresh Emir shine sunana na waƙa. Ƙalubalen arewa bayan rashin kyakkyawan shugabanci shine rashin kishi. Duka wani abu da muke fama da shi rashin kishi ne. Muna da kaza ɗan arewa, kaza ɗan arewa, kaza ɗan arewa, kaza ɗan arewa, amma ba mu da kishi. Muna gani yadda makwabtanmu ko 'yan uwanmu, abokan zamanmu na Najeriya, 'yan kudu suke kara, su karanta, su jajirce, su tsaya tsayin daka gurin ganin ci gaban 'yan uwansu. Amma ban san me yasa ba mu 'yan arewa abun kullum baya yake, zuciyarmu mutuwa take. Lissafin mu kullum ya za a in ci 'ya'yana su ci, mu mu kaɗai. Dangin mata na ma da ne ake cewa, yanzu buge hannunsu ake hana su. Abin da ya zama abin da ya zama, Allah ya kyauta. Amma dai ina ganin rashin kishi ne makwarar dalili. Hanyar da za a kawo ƙarshen matsalolin Najeriya shine wanke zukatanmu da kuma kishi, kamar yadda na ce. Da zarar mun saka kishi cewar na hau kujerar nan ba don komai ba, don al'umma na su amfana, kuma in amfanar da su, ta yadda ko bayan ba raina za a kira sunana a matsayin waɗanda suka taimaki al'umma. Kuma ba a kira sunanka ba, a matsayinmu na misali musulmai, yana da kyau a ce mu sa wannan a ranmu cewan taimako wannan abun mun tura su ne a matsayin 'yan aiki kawai su gudanar da abin da muke so. Mu muka zaɓe ku, yana da kyau kuma ku yi mana adalci. Wannan shine. Gaskiya alhamdulillah, ina ganin saƙona yana zuwa ga mutanen da nake turawa. Dalilan da ya sa kuwa na ce saƙona yana zuwa ba wani abu ba ne face yanda na ga abun yake shiga jama'an cikin gari. Ya taɓa ba 'yan siyasa ba, ba masu kuɗi ba, ba misali ma'aikatan gwamnati ba. Abin alfaharin shine hatta malamai sukan tuntuɓa na su kuma bani ƙwarin gwiwa bisa abin da kake yana da kyau, Allah ya yi kaza, ya yi kaza. Ta wannan hanya sai na gane, ok, ashe wato ba ma iya 'yan siyasa, har malamai ma suna sauraron abin da muke cewa. Wannan abin alfahari ne matuƙa, wanda kuma muna jin daɗin hakan 100%. Abin da ya sa nake ɗan sanja harshe, dama dai harshen ya ɗan taɓu yanzu, to amma dai kowane mawaƙi yana da salonsa. So wannan ya zama kamar nawa salon ne. Za ku ga kamar ɗan fim, za a ya kowa yana da character. Za a ce in aka zo wani ɓangaren kaza, za a ce da wane aka sa da magana ya ƙare. So amma da ba a sa shi ba, kaga yanzu kaza kaza. So haka kowane mawaƙi ya kamata ya zama kana da wani ɗan abu da an ji kawai za a ce, ai wannan, ai wane ne. Wannan ya zama salo. Shine dalilin da ya sa na ke ɗan canja murya, don kowa da kayi magana kawai a gane kai ne. To abin da ya sa na ɗauki ɓangaren waƙan faɗakar da al'umma ba wani abu ba ne face kowane mutum yana da ra'ayinsa, wani abu da kake son kai a rayuwa. A ɓangaren waƙa gaskiya wannan shine burina, ya zamanto ina yin abun dan al'umma, saboda duk abin da za ka yi a rayuwa yana da kyau kai abin da yau in aka ce babu kai, abun alkhairin kai ci gaba da gudana fiye da waƙan gidan biki ko siyasa. Wani abu ne da za a yi a dan wannan lokaci, dan abin da za a baka kaci kaci ne. Muna ganin mawaƙa da yawa waɗanda lokacinsu yana zuwa ya wuce, duk abin da aka baka ka cinye, yanzu kana a wulaƙanci, a kaskanci, baka da wata kima kuma a gurin mutane, saboda abin da kai a baya ba wani abu ne na a zo a gani wa al'umma, ba su amfana da kai ba.
Kai ka amfanar da kanka, kuma yanzu abin da aka baka ma ka ci ka cinye. A wannan yasa na ga cewar bari in sanja akala zuwa ga wani abu da ko bayan ba rai, ba wai kana rai a ce ba a yi da kai ba, ko bayan ba ranka za a ce wane yayi abun arzikin da kuma 'ya'yanka ko 'yan uwanka za su yi alfahari da shi. Wannan shine dalili na. Saƙona ga shugabannin Najeriya shine su yi adalci. Da idanmu mun ga abin da ya faru a wannan hali da ake ciki, wanda ina ganin maganan gaskiya ina ji a raina cewa rashin adalci ya kawo duk wannan abubuwan na zanga-zanga, balle guraren abinci, wanda mutane suna cikin masifa. Ina fata ga gwamnatin ƙasa, jiha, ƙananan hukumomi, mazaɓu da su ji tsoron Allah su yi adalci. Wannan shine kirana. Ga amarya ga ango, wata ga zara.